العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan Asabar ɗin ta 19 ga watan Satumba shekara ta 2015, wanda ya daidai da 5 ga watan Zulhijja shekara ta 1436. Za mu ci gaba akan wannan littafi na Imam Bukhari, Al-Adabul Mufrad. Za mu tashi a babi na 2600, 262 ko? 262 ko ba ka ba ne? To, na? Ba a ji? To ba a ji. Har yanzu ba kwa ji? Ba a ji. To wannan ce. Ana ji yanzu? Kuna ji? To yayi. To kamar yadda aka sani, a makon da ya gabata an yi magana game da dukiya, cewa abubuwa guda biyu da su ake tafi da rayuwa, dukiya da wuri. To wurin nan shine wanda yanzu a zamanance ake kai masa haɗe-haɗe. Misali kama ce abin nan town development ne ko town a ce town planning, ko a ce town planning, ko kuma a ce social development, ko kuma a ce abin nan, abin ne wanda yake shafar yadda za a tsara birane, town planning, master planning shine na gaba ɗaya, town planning ko kuma abin nan social development, ko kuma abin nan S a ba S ga S ɗaya daga ciki akwai town planning, sannan kuma urban development, ko cewar za a yi birane da tsara, sannan kuma akwai rural development. Wato abin da dai ake so a karanta mana yanzu, abin da za mu karanta shine tsarin ƙauye da tsarin birni. Lalle ne ya zama cewa kowanne a tsara shi da wanda ya dace da ɗabi'arsa. Kada a ɗauko tsarin birni a kai ƙauye, kada a ɗauki tsarin ƙauye a kai birni. Kamar misali, idan aka zo aka yi la'akari da ƙasashen Turai, sai ka ji an ce ƙauye, amma in ka je sai ka gane, ka kasa gane me ƙauyen. Amma kuma in ka je a kan nutsu za ka ƙauyen ne. An fahimta? Haka kuma idan ka je kowace ƙasa suna da tsarin su. Misali kamar gine-gine, yadda ake gini, yadda ake tsara gini, abin da ake so a gina mutane a kai dai shine al'ada ta jama'a da ɗabi'ar jama'a da halayyar jama'a, to lalle a kiyaye ta. Wannan shine ne abin da ake ta magana akan land and survey da KNUPDA ai aikin su kenan duk waɗannan da environment. To shi za mu karanta. Abin da za a bayani a yanzu shine mutanen ƙauye a bar su a mutanen ƙauye, a raya musu ƙauye yanda za su rayu rayuwar da ta dace da ɗabi'arsu da halayyarsu. Saboda me? Saboda suna da bambanci da halayyar mutumin birni. Kiyaye wannan kiyaye rayuwar al'umma. Mutumin birni kuma a tsara masa rayuwarsa ta birni wanda ta dace da shi. Kada ɗan ƙauye ya tashi ya dawo birni ba gaira ba dalili. Kada mutumin birni ya tashi ya koma ƙauye ba gaira ba dalili, saboda wannan zai takuɗa tafi da al'amuran rayuwar jama'a. Misali mafi sauƙi, ma'aikatan da ake tura su ƙauyuka su ta fafutuka sai an dawo da su birni. To kaga wannan sun taimaka wajen rushe abin da ake so a gina a ƙauye. Ko kuma mutumin birni yana zaune a cikin birni, kawai ya tashi kwashi rayuwar sai gobe ta ƙauye.
Kamar yadda Shata yake cewa wanda yake birni ya kace birni ya zauna, in ya koma ƙauye zaman sa ya gigita. An fahimta ko? To don haka wannan shi ne abin da ake so a faɗa. Ala ayi halin dai mutumin birni to a tsara masa rayuwa ta birni, mutumin ƙauye a tsara masa rayuwa ta ƙauye, kamar yadda aka yi rural development da kuma urban development. To a lokaci guda kuma akwai ɗabi'u da halayya, social development irin na ƙauye da kuma social development irin na birni. Shi mutumin ƙauye kai tsaye ne, da wautarsa, da tunaninsa, da basirarsa, da hikimarsa, in ya shigo birni sai ta lalace. Shi ko mutumin birni ya koma ƙauye sai ya ɓata su. To shi ne abin da za mu karanta yanzu. A raya birni, a raya ƙauye, kowa ya tsaya inda yake. Ina fata an fahimta. To babu arabiya, babin zaman ƙauye, babin zaman ƙauye. Asalin a Arab su ne mutanen ƙauye na Larabawa. To shi yasa ma za ka ji ana cewa Arab mutumin ƙauye, amma na Balarabe. To babu arabiya, babin zaman ƙauye. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال الكبائر سبع، من يلفك guda bakwai. Awwalahunna al-ishraku billah, na farkon su shirka da Allah. Wa qatlun nafs, na biyu kisan kai. Na uku wa ramil muhsanat. Na uku shine yi wa mutuniyar kirki kage, yin kage ga mutuniyar kirki. Mace a yi mata hukuncin zina ba ta yi zina ba, a yi mata kage, a yi mata shari'a ce mazinaciya ce. Wal arabiyatu ba'da al-hijrati, mutumin binni yayi hijira ya koma ƙauye ya zauna, shi ma laifi ne. Abinda ake zance a nan, bayan kayi hijira daga Makka zuwa Madina ko daga garin ku zuwa Madina, to tunda aka ci Makka ba magana hijira kuma, ƙasa ta zama ɗaya. Kamar misali yadda ake kiran globalization, to kuma ya zama ɗaya kuma. To don haka tunda an riga an zama ɗaya, kayo hijira kuma ka tashi ka koma ƙauye, ba rigima ake a birni ba, ba musiba ake a birni ba, ba wani tashin hankali ake a birni ba, ba yaƙi ake a birni ba. Kawai ka bar birni ka koma ƙauye da zama. Ba kawai zuwa kake misali ka ga ƴan uwanka ka dawo ba, ba zuwa kake ka ɗan huta ka dawo ba, ka tashi ka koma birni ka zauna. Abin da yasa yake laifi, saboda zaka taimaka wajen lalata ɗabi'ar mutanen ƙauyen nan yadda suke. Zaka ɓata ɗabi'arsu, zaka ɓata rayuwarsu, sannan kuma zaka canza musu ɗabi'arsu da billantaka. An fahimta? To shiri. To ana ji yanzu? Kuna ji? Na can baya kuna ji? Kuna ji? Ba sa ji. Dawo da wata. Eh? Ba tana yi. Wannan. Wace? Ana ji? An ce kuma duk kunne a ba. Na?
To daji ne ba yi? Haka kai? Ana ji yanzu? Kuna ji? To wannan idan aka samu mutane da suka san yanayin zamantakewar mutane za su gane abin da ake nufi. Kuma idan ka kalli misali waɗansu ƙauyuka waɗanda suke birni, ma'ana suke kusa da birni, ka kalli ɗabi'un mutane cikinsu, ba za ka samu hakikalin ɗabi'ar mutumin ƙauye na asali ba. An fahimta? To ana sai an fahimci abin da yake nufi. Babu sakin alqura, babu zama a alƙarya, a ƙauye, amma ƙauyen da yake ya fi ƙauyen ƙayau, amma kuma ƙauye ne wanda yake ba kasafai motoci suke yawo a cikinsa ba, ko sai ka daɗe ba ga mota ba. To babu sakin alƙura, babu zama a alƙarya, ma'ana a ƙauye. Can a Arab shine cewar ƙauyuka da suke kan ɗabi'unsu na mutane na asali. Nan kuma ƙura ƙauyuka waɗanda suke sun ɗala waɗancan amma kuma ba su kai birni ba. حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثنا حيوة قال حدثنا بقية قال حدثني صفوان قال سمعت راشد بن سعد يقول سمعت ثوبان رضي الله عنه يقول ناجي ثوبان ɗaya daga cikin hadiman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce da ni la tuskinal kufura, kada ka zauna a ƙauye. Su mutanen Sham suna kiran ƙauye kufur saboda ana misalta shi da manomi. Ma'anar kufur shine manomi da yake haƙa rami ya zuba dawa ya rufe. To ka zauna a ƙauyen da wato da ake cewa ƙauyen ƙayau, shi ake zance. Ka je ka zauna a inda yake daidai kake da kana kabari, baka san inda duniya ta sa gaba ba, duniya ma bata san kana nan ba. An gani? To ya ce la tuskinal kufura, kada ka zauna a ƙauye. Fa inna sakinal kufura, domin wanda ya zauna a ƙauye ka sakinal kufur, kamar wanda ya zauna cikin kabari. Qala Ahmad, Ahmad ya ce al kufur, abin da ake nufi da kufur al qura, ƙauye. حدثنا إسحاق قال أخبرنا بقية قال حدثني صفوان قال سمعت راشد بن سعد يقول سمعت ثوبان رضي الله عنه قال قال للنبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يشدني يا ثوبان، يشي كي ثوبان، لا تسكن القبور، kada ka koma ƙauye da zama. Fa inna sakinal qubura, domin wanda ya koma ƙauye da zama ka sakinal qubur, kamar da ya zo a kabari. Nan malamai abin da suke magana sun magana kan fitina. Abin da yasa ba a san mutumin birni ya koma ƙauye shine idan misali mafi sauƙi, ƙuri'a in ana zaɓe ta birni ce tafi yawa ba ta ƙauye ba, kuma da ƙuri'ar birni ake cin zaɓe ba da ƙuri'ar ƙauye ba. To abin da ake nufi shine idan aka tada rigima a mulki, a birni ake yi ba ƙauye ake yi ba. To wane ne zai taimaki wannan rigima in akwai tana da gaskiya? In ka koma ƙauye yaushe za ka taimake ta? Abin da yasa ba a son mutanen birni su koma ƙauye saboda a birni ake mulki. Idan rigimar mulki ta tashi kai kuma ka koma ƙauye da zama, ba za ka iya kare gaskiya ko ka ture ƙarya a birni ba.
Wannan shi yasa wasu daga cikin sahabbai jumhurinsu sun ce aiki da zahirin wannan hadisi cewa laifi ne daga binni ka koma ƙauye, saboda ko in rigima ta taso ko fitina ta taso ko kuma wani abu na mulki na rigima ya taso, ba ka nan bare ka taimaka. Waɗansu tsirari daga cikin sahabbai su kuma sun yarda da zaman ƙauye. To nan abubuwa ne guda biyu: wanda ba shi da ƙarfin zuciya da zai iya rigima akan duniya ta gyaru, ko ya yi rigima akan kare gaskiya, ko ya yi rigima akan ture ƙarya, wanda ba shi da ƙarfin zuciya da ƙwaron da zai iya haka, in ana rigima ya koma ƙauye. Wanda kuma zai iya, to shi ne fi ne koma. Shi yasa kamar Muhammad ibn Maslama da ya koma ƙauye, Hajjaji ya ce me kai ka ƙauye? Ce annabi na tambaya cewar ni ina so in rigima ta taso in koma ƙauye, ce ka koma. Kamar Sa'ad bin Abi Waqqas da ya koma Aqiq da wasu. Da haka wannan abin da yasa ake wannan magana cewa a binni ake rigimar mulki, ana jin mulki a ƙauye? Ba a jin mulki a ƙauye. Sannan mulki a ƙauye ake yinsa ko a binni? A binni ake yinsa. To idan ya zama mutane suka koma ƙauye, yaushe ne za su iya kare gaskiya ko su rushe ƙarya? To wannan asali wani bayani ne wanda yake kamar yanzu baya nan, amma yana nan, na cewar lalle ne mutane na binni su koma ƙauye laifi ne, saboda na farko za su ɓata rayuwar mutanen ƙauye, na biyu za su gurɓata rayuwar ƙauyen, na uku ba za su iya sanin abin da yake gudana a birni ba, ba za kuma su iya kare abin da yake cikin birni ba, ba za kuma su iya taimakawa mulki a birni ba, ba za su iya kare mulki a birni ba. Ana tsammanin an fahimci bayanin haka. To wannan shine abin da ake nufi da zaman ƙauye da zaman birni akan ɗabi'a, akan mulki, akan rayuwa. An fahimta? Kuma in ka ɗauki misali mutumin da ya zauna a birni ya koma ƙauye, misali kamar waɗansu manyan mutane da su aka yi mulki a cikin birni, da suka tashi suka koma suka gidaje a ƙauye, suka gonaki, wa yake zancen su? Ba wanda yake zancen su. In ana zuwa wajen sa a ce za a nemi shawara dan ana ganin suna da abin da za su bayar, har aka manta da su, sai dai a ji mutuwarsu ko rashin lafiya. To wannan ya shafi siyasa, ya shafi rayuwa. Ban sani ko an fahimta ko ba gani. To babul baduwi ila tila, babun fita takaliya irin wanda saraki suke yi, ko kuma picnic, ma'anarsa zuwa beach. Mutum ya fita ya tafi beach, gindin ruwa, mutum ya koma inda gindin ruwa yake je ya zauna ya sha iska mai daɗi, ya zauna ya yi tunani, kamar yadda masu falsafa suke zuwa gindin ruwa su zauna su dinga tunani, kamar da yamma ko da safe mutum ya je gindin ruwa yana kallon ruwa, da safe yana kallon ruwa, da yamma ka tafi beach ka zauna, ko kamar sakaliya ka fita da yamma ka shakata, kamar misali irin motocin nan da suke kwaye baya, in yamma ta yi ka ɗau mota mai kwayayen baya ka fita kana shan iska, ko akan doki ka fita kai sakaliya na ko kilisa kai salakin. An fahimta? To nan abin da ake nufi shine ƙauye a mafi yawan lokaci akwai daji wanda za ka samu ruwa. To dan ka fita kayi kilisa ka dawo, za a zo a ce ka koma ƙauye. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin kyawawan halaye mutum ya tafi beach ya zauna gindin ruwa, ko ya wanka ko kada ya wanka, ko kuma ya tafi gindin ruwa da safe ya zauna, ko ya tafi gindin ruwa da yamma ya zauna, ko ya je inda duwatsu suke da ruwa masu zubowa a sama ya zauna, ya je inda yake akwai wani lambu da shukoki da ruwa a wurin ya zauna.
Kamar yadda Audu Bako lokacin da ya sabuwar gwamnatincin a can ƙarshen ta akwai ruwa wanda yake kawai an tara shi na irin waɗannan abubuwa. Da haka wannan picnic da mutane suke ganin kamar turanci ne, a'a, ɗabi'a ce. Wato ina da cikin abin da ke taimakawa tunani, yake taimakawa ɗabi'a. Masu philosophers za ka ga suna fita su zauna haka, ko mutane da yawa masu hankali da tarbiyya da tunani suna fita don ka samu sabon tunani. Da ka to wannan ka tafi wani ƙauye da yake da ruwa ka zauna kana kallon ruwa, ko ba ka shiga kai wanka, ko kuma ka tsaya kai ta kalle kallon abubuwa na ban sha'awa daji da sauransu. To shi ake nufi da attila, shine inda ruwa yake gangarowa. Misali kamar Tallul Abib da ake magana na Palestine, wannan tudun shi ake cewa tallu. To nan tila shine ka je inda yake zaka zauna ko kana hango gari daga nesa, kamar ka tafi Goron Dutse da can ka hau ka zauna da yamma, ko ka je ka hau wani dutse ka zauna kawai kana hango gari kana jin daɗi, ko kuma ka tafi inda ruwa yake ka je can ka zauna kana kallon ruwa yana zuba. Shi ne abin da za a yi magana kan. Babul buduwi ila tila, babu mutum ya fita shaƙatawa a wajen gari. حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه قال سألت عائشة عن البدوي. Na tambayi Aisha game da mutum ya tafi beach ya shakata ko ya kilisa ko ya sakaliya ko kuma ya tafi picnic. Nace shin me mahallin wannan? Qultu, nace da ita, wa hal kana nabi sallallahu alaihi wa sallam yabduwi, shin annabi ko yana fita kilisa ko kuma yana fita da yamma ya nishadi ya fita wajen gari? Qalat na'am, tace i yana yi. Kana yabdu ila haula'i tila, yakan tafi wajen manyan duwatsun nan da suke in ka Hausa zaka dinga kallon gari ko ka dinga ruwa yana zuba inda ruwa yake gangarowa. Har wata rana ma sai wani lokacin ma yakan ɗauki Aisha radiyallahu anha su fita su je su yi tsere da ita da shi, su yi tsere akan doki. Shi ne wata rana suka yi wannan tseren har ta shige shi, amma yana sane ya bari ta shige shi don ta ji daɗi. Amma bayan ta girma an saba suka sake yin tsere ya shige ta, shi ne ta ji haushi. Yace to kin manta ɗaya da ɗaya ni na kin shige ni, ni ma yanzu na rama. An fahimta. To da haka ji irin wannan picnic da yawa mutane gani suke turanci ne. Ka ɗauki ƴan matarka ko matarka da ƴaƴanka ku tafi ku je ku fita wajen gari, ku je wani waje mai iska mai daɗi, ku zauna kuna shaƙatawa, kuna ciye-ciye, kuna shaye-shaye, ga shayi, ga lemo, ga fura, ga nono, ga ruwa mai sanyi, ana jin daɗi. Ku tafi da yamma ku zauna da dare ku dawo. To duk ma wurin picnic ɗin ma duk mutane sun gine shi, babu an babba wa mutane sun babu shi. Shi ma yanzu mutum ma za ga mutum filin gidansa ƙato, amma sai fara gini tun daga farkon gidan ya fara gini sai ya je ƙarshen ginin, ba gadin a gidan, ba wani lambu a gidan, ba wani wajen shaƙatawa ciki, babu. Ko kaga mutum ya je ya yi swimming ma a gidansa har ya mutu ma bai shiga sau ɗaya ba, babu ma swimming ɗin. To duk waɗannan abubuwan ne na jin daɗi wanda yake addini bai hana su ba. Addini na neman saboda suna taimakawa tunani. Da yamma ka zauna cikin korayen ganye kana jin daɗi, kana shan shayi, ga gasasshen nama kana ci, ga wani biredi yana ƙanshi, eh, ko kifi ko raguwa na gasa. Duk waɗannan akwai wani malamin mu Allah ya ji kansa, idan nakan nishaɗantu akan fita wajen gari a je a haƙa rami, a yanka rago, a baɗe shi da kayan yaji, a zuba ƙasa, a zuba abin nan kirare, a kunna wuta, a sa shi ciki, a rufe kamar oven. Amma idan aka yanka shi rago, aka yanka aka feɗe, a birshine shi da kayan ƙanshi, yaji mai ƙanshi, ramin da aka haka a zuba itace, a gyara shi, a sa langa-langa, a sa ragon a ciki da girmansa, a rufe saman, a bar shi kamar ɗakin biredi.
Kuna karatu, an gama karatu can kuma kamar awa 2 3 ya gama, aka zo su dinga zalarsa kamar abin nan, kana ci kana jin daɗi, ga ruwa ga nono kana sha. An fahimta na? So an gane ko? To kamar misali Laisu bin Sa'ad a Misra, idan ana zafi a Misra sai a ɗauki jirgin ruwa uku, jirgin ruwa ɗaya kayan abinci ne da kayan ciye-ciye da shaye-shaye da sauransu, jirgin ruwa ɗaya da matansu ne da 'ya'yansu, jirgin ruwa ɗaya da shi da almajiransu da 'ya'yansa. Haka za su taho Alexandria, su tsallaka su je su zauna ina da katon gida a gindin ruwa. A je can sai an yi wata 2 3 sannan a dawo Misra. Kamar yadda ga gidan Faruku nan yana nan a Alexandria har yanzu. To duk waɗannan abubuwa ne na jin daɗi na morewa, amma sai a dinga ganin kamar turanci ne. Yana taimaka kwakwalwarka da tunaninka. An fahimta? To shi ne aka tambaye shi annabi yana yi, ya ce annabi yana fita ila haula kila zuwa waɗannan duwatsun nan da suke saukar da ruwa, yaje cikin su ya zauna cikin wata, ina suna ruwa yana saukowa yana jin ƙanshi. حدثنا أبو حفص بن علي قال حدثنا أبو عاصم عن عمرو بن وهب قال رأيت محمد بن عبد الله بن أسيد، لاقى محمد إذا ركب إذن يهو أبو هوا وهو محرم a lokacin da yake cikin harama da haji, wa za a saubahu ala mankibaihi an mankibaihi, wa za a saubahu sai ya ɗauke mayafinsa an mankibai da kafadarsa, wa wada'ahu ala fakhidhihi ya dora akan cinyarsa. Wato kamar nan abin da yake nufi shine in ana zafi, ya kamanta wannan ne saboda in suka fito wajen gari za su aikin haji, kamar misali ka taho daga Madina za ka Maka, ai akwai da za ka yi nisa ma ya zama ba magani misali, ko kuma ya zama da cewa ka tashi kamar daga nan za ka tafi Tambata ko za ka tafi Buci ko za ka tafi wani gari, ai a hanya akwai inda kwata-kwata babu mutane. Misali ka ji kana jin zafi kana jin iska kawai kamar saurayi ya sa ya singile shi da wandonsa kamar da bature yake, kawai ka fito a kan mota ka kawai kana tafiya kana shan iska bayan motar ta kwaye daga kai sai singile shi. An gani ka tuɗe kawai ka ga babu mai ganin ka, kawai kana tafiya kana shan iskar gari da la'asar. An fahimta cewa ina ba laifi ba ne wannan, inda mutane ba ganin ka suke ba sai maza ƴan uwanka kawai ke zama da ka zauna haka, kamar yadda dai babban mutum zai sa ƴan shara da wando da buje ya zo yadda kaje ya zauna kawai na shan iska. Amma na abin da ake nufi ka fita wajen gari ya zama da kawai ka tafi da kai sai ƴan singile da kawai kana tafiya a mota kana shan iska, kawa ta kware bayan motar karɓe kana tafiya kana jin daɗi. An fahimta? To qultu fa qultu nace ma haza, nace me kenan wannan ya ana cikin tafiya ka cire mayafinka kawai ka dora akan cinya. Kale ya ce ra'aytu Abdullahi, na ga Abdullahi bin Umar ya fa'alu, Abdullahi na ga Abdullahi bin Umar ko Abdullahi bin Mas'ud ya fa'alu misal haza, yana yin kusan kucin wani. An fahimta? To idan ana magana game da rayuwar mutane dole kai magana siyasa, to shi za mu shiga yanzu. In kai magana kuɗi, kai magana gari ko ƙasa ko zaman mutane a gari da yanayin zaman su, to kuma sai ka zo kai maganar mulki. Nan ce malam mulki siyasa, malam siyasa mulki. An fahimta? To babu babi man ahabba kitmanu sirra, wanda yake son rufin, wanda yake son in za a yi zance mutum ya zo mai sirri. Abin da ke so sirri shine ka ki faɗar abin da shi wanda ya gaya maka zai ji zafin ka faɗa, Ko zai cutar da shi, ko kuma ka ɓoye abin da ba za ka faɗe shi ba sai lokacin da ya dace ka faɗe shi don wata manufa mai kyau, ko kuma don amfani, ko kuma don cewa sharrin baya nan. Kamar yadda misali bature ya abin ya shekara 10 zai iya faɗarsa, ko shekara 20. Yanzu misali in ka zo za ka ga misali kamar yanzu za a ce an yi wata rigima ta shekara 10 ko ta shekara 20 ta tafi, to kuma ka zo na tambaya, mutum zai iya faɗa ce an yi kaza, an yi kaza, domin komai da komai kuma ya tafi ya wuce, babu shi kuma yanzu. To shine ya ce babu mutumin da yake son sirri a cikin al'amura. To a waɗanne abubuwa ne ake son sirri? Shine al'amuran mulki da gwamnati da al'amuran siyasa. Ba a son mutum ya zama da cewa a al'amuran siyasa da mulki ya zama babu sirri, ko kuma a dinga riga malam masallaci preemption na gwamnati, ba a son wannan. To wanda yake son sirri cikin al'amuransa sai yake wa an yuja lasa kulla qaumin, kuma ya zama da cewa ya zauna da kowace irin jama'a, fa ya arifa akhlaqahum, dan ya san halayyarsu. Kamar yadda turawa suke mana. Kaga turawa sun zo tun lokacin Shehu Dan Fodiyo, a gaban su ya fara yaki, a gaban su ya gama yaki, a gaban su ya kafa daula da komai da komai, amma kai baka ganin su, su ma baka ganin su. Ko kuma misali sun shigo Najeriya kamar ta kudu, sun shigo tun wajen 70 wani abu ko 60 wani abu, amma ba wanda yake ganin su. Ko misali labarin Mungo Park ya ishe ka misali. To cewa nan abin da ake magana yana magana ne kan sociology yake zance, sanin halayen mutane. Cewar ka zauna tare da mutane don ka san halayyarsu, don ka san ɗabi'unsu, don ka san tunaninsu, psychology. Nan abin da ake nufi shine mulki yana buƙatar sirri, yana buƙatar sanin halayyar mutane. Shi yasa zaga a Ingila ma akwai ministry ta sociology wata ƙunshi psychology a ciki. To babu man ahabba kitmanu sirra, babu wanda yake son sirri, ɓoye sirri. Fa an yujalasa kullu qaumin, kuma ya zauna da kowane irin jinsi na mutane, fa ya arifa akhlaqahum, dan ya fahimci halayyarsu da ɗabi'unsu da tunaninsu. To nan sirfan siyasa ce za mu karanta. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال أخبرني محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن ابن عبد القاري. Shi wannan Abdul Qari ina ɗaya daga cikin mutanen Umar bin Khattab. Umar yana son sa kuma yana son mu'amala da shi, to da yawa yakan raka shi wuri. An abihi, shi babansa shine Abdurrahman ibn Abdul Qari. Anna Umar ibn al-Khattab, Umar bin Khattab ƙarshen mulkin sa, kamar yadda kuka sani, idan ɗan siyasa aka zaɓe shi shekara 4, shekara 1 da shekara 2 lokaci ne na aiki da duk wani abu da zai, amma shekara ta 3 da shekara ta 4 siyasa ce tsantsa da kamfen da neman ko shi ya zarce ko kuma waye zai hau. Wannan duk duniya haka dan adam ya gada a ko'ina. Idan kuma sarauta ce, idan kowane sarki ya kusan mutuwa, ya hango cewa ya tsufa, ya yi rauni, abin da kawai zai dinga yawa kwakwalwarsa, wane ne sarki in bana nan, waye zai gaje ni, waye zai karɓi wannan mulki? Wannan ɗabi'ar mulki ce. Duk lokacin da mai mulki ko ya hango mutuwa kamar a sarauta, ko ya hango lokacin sa ya ƙare, in ya shekara 4 ko ya shekara 8, wane ne zai hau kan wannan gadon? Wannan ɗabi'a ce. Su kuma talakawa al'adarsu ce, halayyarsu ce, in sun fahimci wannan sarki ya kusan mutuwa ko mai mulkin nan ya zo ƙarshe, saura shekara 1 ko 2 ya sauka, su soma tunanin waye zai hau mulkin nan, wa zai gada.
Su kuma ɗan mutanen ɓoye su kuma su sa ido su dinga ganin wane ne za ta faɗa kansa za a kalle shi. Wannan al'adar ɗan adam ce tuntuni, ba wani abu ne sabo ba, dan abin da za mu karanta ne. Dan haka wannan halayya ce ta mai mulki, kamar da kuɗi ne in ya ga cewar ya kusan mutuwa, ko mutum a gidansa yana da wadata ko yana da 'ya'ya da yawa ba shi da wadata, kuma ya ga alamar rayuwarsa ta zo ƙarshe ya yi rauni, tunaninsa waye zai riƙe gidan nan, waye zai kula da gidan nan, waye zai kula da kaza, ƴan yara masu rauni waye zai riƙe su, waɗannan yaran da ba san inda duniya ta sa gaba ba waye zai kula mun da su, mata na waye zai. Wannan ɗabi'a ce ta mutum. To amma nan akan mulki da yi magana. To ba dai zan iya bayanin duk abin da yake cikin nan ba, amma dai wannan halayya ce. To ice anna Umar Ibn al-Khattab, Umar bin al-Khattab ya rage shekara guda ya bar duniya, sai yake jin ajalinsa a jikinsa. Sannan kuma a lokacin mutane sun shekara biyu, sun yana da shekara 8, mutane suka so matse gumi, to yanzu wa ya kamata ne ya zama shugaban ba Umar? Saboda ka san mulki ka dace kuma sai ka ga ko a gaji da kai ko kuma a so tunanin ana gani a dinga maka hukuncin karewa ko da ba kare ba. In ko kamar ne yanzu ne na zamani wanda yake baka shekara 4, kaga da ka shekara 2 za a so mu tunani wane ne kuma zai hau. Shi yasa duk wani buga-buga ta dan siyasa shekara 2 ce, daga yanda yin shekara 2 yana kan mulki, to shekara ta 3 ta 4 ba ta saba ce, ta hayaniya ce. To shi da Umar bin Khattab yana zo da warajulan min al-ansar, da shi da wani mutumin Madina, ko ya zama Ubay bin Ka'ab, ko ya zama Usaid bin Hudayr, ko kuma ya zama wani daga cikin dattawan Madina. Suna zaune su biyu, kana jalisai da suna zaune su biyu suna tattaunawa. Umar bin Khattab yana tambayar wa ya kamata ya zama shugaban musulmi in ya mutu, domin shi ya rage shekara 1 ya mutu yake jin ajalinsa a jikinsa, yana ƙara kwanaki yana hango ajalinsa, yana ƙara kwanaki yana hango ajalinsa. Amma mutane ba su fahimci haka ba sai da ya rage wata 6 ya mutu. Domin ɗan adam kowaye inda ya rage wata 1 ya mutu, jikinsa yana canzawa daga yanda yake, ko ya gane ko kada ya gane wannan shi ta shafa, amma akwai alama a jikinsa. Da haka in mutum ya kalle shi ma bayan ya mutu, in ka koma ka karanto rayuwarsa wata 1 baya, za ka ga cewar ba shi ba ne yanda ka san shi. To da ka Umar bin Khattab yana jin ajalinsa yana tafiya, yana jin ajalinsa yana tafiya. To amma musamman da ya rage masa wata 6, a lokacin ya fi zafafawa akan wa zai gaje shi. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabbai ba wai su gani suka yi ba, amma al'ada ce ta mutum suke ji a jikinsu cewa ya Rasulullah, in baka nan wa za mu zaɓa? Nabi'a ce suka ce ya Rasulullah, in baka nan wa za mu zaɓa? Yace idan kun ɗauki Abubakar za ku same shi amintacce, mai gudun duniya, mai san lahira, mai rahama, mai san al'umma, mai tausaya musu. In kun zaɓi Umar za ku same shi tsayayye akan daidai, wanda baya tsoron zargin mai zargi. In kun ɗauki Ali, wanda na san ba za ku ɗauke shi ba, to za ku same shi ya ja mutane akan ai daidai. An fahimta? To waɗannan abubuwa duk ɗabi'a ce ta mulki, ba wani abu ne sabo ba. In ka ji wani ya so ma cewa ya so mu ƙirga wani kwanakin sa ya kusan karewa akan gadon mulki, ga ma yi. In ka ji wani ya so mu hayaniya cewa zai hau kan mulki, duk suna yi. An fahimta? To shine ya ce faja'a Abdurrahman ibn Abdul Qari, sai Abdurrahman ya zo, fajalasa ilaihi ma, da ya zo ya sallama sai ya zauna kusa da su, sai suka shiru, domin suna tattaunawa ne kan waye kamata ya zama shugaban musulmi.
Umar bin Khattab na tambaya. Wannan ya afku Annabi Umar bin Khattab yana Makka aikin haji. Samari matasa da ma wanda ba matasa ba suna tunanin waye kamata ya shugabanci musulmi bayan Umar. Wasu sun ɗauki Talhatu bin Ubayd, wasu sun ɗauki Abdurrahman bin Auf, wasu sun ɗauki Usman, wasu sun ɗauki Ali. Kowa ya zaɓi wanda yake sha'awar ya zama shine zai zama shugaban musulmi. Amma masu san Talhatu bin Ubayd sun fi yawa. To Umar bin Khattab ya zo aikin haji, sai aka so mu tsaye gumi, har tsaye gumin ya zo kunnensa cewar ana zancen fa lokaci yayi a zaɓi wanda ya kamata ya gaje ka in ka mutu. To ran sai ɓaci cewa to me ne mutane su riƙa dinga gaggawa su bar masu hankali da tunani su zaɓi wanda ya kamata ya shugabance su, ba talakawa ba. To niyyarsa Amina har ya ce a tara masa mutane ya yi musu bayani. Sai Abdulrahman bin Auf ya ce kada ka so ba. Taron nan na aikin haji akwai masu hankali, akwai marasa hankali, akwai ƴan binni, akwai ƴan ƙauye. In aka samu wani shaidani ya ɗauki maganar nan ba daidai ba ya rusa ta, duk kuma sai rushe. Ka bari mun koma Madina kai bayani. To shine yana koma Madina Juma'a farko yayi doguwar huɗuba. A cikin ta yayi bayanin yadda aka zaɓi Sayyidina Abubakar da yadda aka zaɓe shi da kaza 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 kaza. An fahimta. To shine suna cikin zance shi Abdurrahman ibn Abdul Qari yana zama sai suka shiru. Faqala sai Umar ya ce inna la nuhibbu man yarfa'u hadithana, mu ba ma son wanda zai mana tsegumi ya je iyada a cikin mutane. Mu ba ma son wanda ya san zai tsegumi to kada ya ji zancen mu, ya ba mu wuri, yi masa hannunka mai sanda. Ba ma son wanda ba ma son mai tsegumi ya zauna a wurin mu. Faqala lahu Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce lastu ujalisu ulaika ya amiral mu'minin, ani ba na zama da irin waɗannan mutanen. Qala Umar ya ce bala, kada ka ki zama da wani mahaluki. Fajalis hada wa hada, ka zauna da irin suwa na zuwa ne da ba irin suwa na zuwa ne. Kada ka ware wanda zaka zauna da shi don baka zauna da shi ba, saboda kowanne akwai abin da zaka jiyo daga jikinsa, akwai abin da zaka kare daga wurinsa, akwai abin da zaka fahimta daga rayuwarsa. Kada ka ce ni sai da suwa da kawai zan dinga zama, to kuma wani abin da suwa da ba sai da shi a ne zaka samu shi. Yace bala, a'a, ka zauna da su din. Fajalis haza wa haza, ka zauna da wannan da wannan, sai dai mu dai la tarfa hadithana, kada ka ɗauki zancen mu kai shi ko ina. Ana fahimta? Yawa, shikenan. Sun maƙalan lil ansari, sai suka ci gaba da zancen su a gaban shi Abdurrahman bin Abdul Qari. Sun maƙalan lil ansar, can sai ya ce da shi wannan mutumin Madina da suke zance da shi, ya ce man taran nasa yaquluna yakuna al khalifatu ba'di, wa kaga mutane suna cewa zai zama halifa in bana nan? Wa kake jin mutane suna faɗa? Kamar yadda haka masu mulki suke, su dinga zaɓen waye ne, wa kake ji wa mutane suke so, waye kaza, waye ne kaza, su dinga bincika. Haka ma sarki ya dinga sa ido akan ƴaƴansa ya ga wane ne wanda zai gaje shi, ina tuntuɓo wani da ya amince da shi. Suna al'ada ce. To shine Umar bin Khattab cewa kaga mutane suna cewa wa zai gaje ni, wa kaga suna tunanin cewa zai gaje ni. Fa'addada al-ansari rijalan min al-muhajirin, sai wannan mutumin Madina ya shiga lissafin mutanen da suka yi hijira. Yace wasu ne sun ce Usman, wasu sun ce Sa'ad, wasu sun ce Talha. Domin a lokacin Abdurrahman yana nan bin Auf, wasu sun ce kaza, suka ta lissafawa, suka ta lissafawa. An fahimta. To fa'addada al-ansari rijalan min al-muhajirin, sai lissafa waɗansu mutane da suka hijira Lam yusammi Aliyan, amma bai faɗi sunan Ali ba. Duk waɗanda ya lissafa da za su yi ake sa rai, bai kawo sunan Ali ba. Faqala Umar, sai Umar ya ce, fama lahum an Abul Hasan, me yasa mutane ba sa magana Abul Hasan? Amma ga su wanda suke da wancan Abul Hasan din ba sa son shi Umar bin Khattab, tare da ya auri yarsa, har ma muzanta shi suke yi, suna ganin shine darajar su. Amma bari ka ji abin da ya faɗa. Yace fa ma lahum an Abul Hasan, me yasa ba sa zancen Ali bin Abi Talib? Me yasa ba sa zancen Abul Hasan? Fa wallahi, na rantsi da Allah, innahu la aharahu, duk waɗanda ake ambatar ayatin su cancantar in kana alaihi, in har ya shugabance su, to ya fi su dacewa, ko kuma la aharahum, kamar yadda ake ganin dacewarsu, shi ma kansa ya cancanta in ya shugabance su, an yuqimahum ala tariqatin min haqq, ya tsayar da su akan hanyar ta dace. Ba shi din ma da ba sa sawa, shi ma ya cancanta, ya dace in ya shugabance su, a yi dola su akan hanyar da ta kamata, kamar yadda Annabi ya faɗa, haka shi ma ya faɗa. To saboda mutanen da ake so su yi shugabancin, ga Ali bin Abi Talib, ga Usman bin Affan, ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga Talha bin Ubayd, ga Abdurrahman bin Auf, ga Sa'id bin Zaid, ga Zubair bin Awwam, da wasu da yawa daga cikin muhajirun. To Umar bin Khattab yake ganin kowane ɗaya daga cikin su zai yi shugabanci, amma kuma kowane ɗaya daga cikin su yana da buƙata, sai an haɗa masa mahaɗi. To sai zaman ba zai iya ɗaukar wani mutum ɗaya a cikin su ba, saboda 'yan takarar sun yi yawa, kuma mutane suna son waɗannan wajen mutum 10 ne. Amma shi sa shi a ƙarshe ina ta tambaya, sai ya rufe zancensa da mutum shida. Da haka shi sa da ya zo sai ya dinga tambaya akan mutane shida kawai: Aliyu bin Abi Talib, Usman bin Affan, Talhat bin Ubayd, Zubair bin Awwam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf. Su shida. Har ma aka tambaye shi aka fito, ga ɗan uwanka wanda babansa ma shi ne ya riga kowa zama musulmi tun kafin Annabi ya zama musulmi, tun kafin Annabi ya musuluntar da mutanen Makka nake nufi, tun kafin ma Annabi ya zama annabi, Sa'id bin Zaid. Domin Zaidu wanda shi tun kafin Annabi ya zama annabi yake rigima da gumaka, har ma ya bar Maka saboda ya je inda yake ganin zai samu addini, don yana ganin wannan ba daidai ake bautawa Allah ba, ba zai zama gunki ya zama Allah ba. Wanda ya yi nisa ya tafi wajen ƙasar Sham, ya haɗu da wani ya gaya masa, ya ce ka koma a garinku, Annabi zai bayyana. To ya dawo ya mutu a hanya. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi ne musulmin farko. To ɗansa wanda shi ke auren ƙanwar Umar bin Khattab. To da Umar bin Khattab ya lissafa mutane shi da aka ce, to me yasa ba za ka sa Sa'id bin Zaid bayan ko ya cancanta ya dace? Sai ce dan uwana ne, da ubansa da ubana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba zan sa shi ba. In ma wani abu ne daga kaina ta kare, wani kuma ya ɗauka. Sai aka ce ba zai sa shi ba, ya cire shi. To waɗannan mutane shida shi ne a ƙarshe ya ce, to ku shidan nan kowa a cikin ku yake zaɓe, kowa ku ɗayan ku yake so ya zama shugabansa. To in na mutu ku zauna a tsakaninku ku fitar da shugaba a tsakaninku. To shine kuma wanda yake wata rana za mu karanta wannan. To nan an fahimta da lokaci ko yayi lokaci yayi. To muhimmi dai shine cewa ɗabi'a ce ta rayuwar ɗan adam, siyasa ba za ka raba ta da mutum ba, mutum ba za ka raba shi da siyasa ba, ko yayi mai kyau ne ko yayi mara kyau, ko yayi riba ko yayi hasara. To amma idan mutane suna jin mutane suna neman mulki, suna cewa waye zai gajuwa ne, daman ana yi. Kamar misali yadda ya auku a ko da ƙasar Libya, ai kun ga yadda sarkin Libya Idris bayan da bai yi ƙoƙarin yana tunanin waye zai gaje shi, ya yi ta fafutuka, da ya rasa wanda zai gaje shi ma abubuwa suka yi masa zafi, ya gudu ya tafi Germany. Ya yi kuma musu da wasiƙa ya ce ku san wanda za ku naɗa, saboda shi a yan uwansa bai ga wani mutumin arziki da zai ɗauka ba, a mutanen gwamnati bai ga wani mutumin arziki da zai ɗauka ba, mutane sun yi nisa wajen barna, shi kuma zai iya ɗauka wani mutum ɗaya ya saba da a ce shi ya jawo shi. Wanda ana cikin wannan ne shine Kaddafi ya yi juyin mulki. To san za mu da alhamdulillah.